A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma aftah alaina hikmatika wa anshur alaina rahmatika ya zal jalali wal ikram. Allahumma nur bi kitabi qalbi wa adali bi sali wa sharaha bihi sadri wasta'mal bihi jasadi bihawlika wa quwwatika fa innahu la hawla wa la quwwata illa bik. Allahumma ij'al nafsi mulatun bi liqa'ika wa tarada bi qara'ika. Allahumma arzuqni fahman nabiyina wa hibzal mursalin wa ilhamal malaikati wal muqarrabin. Allahumma amil lisani bi zikrika wa qalbi bi khashyatika wa sirri bi da'atika. Allahumma ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Malai yake cewa a wannan zama da muka yi, Malam Hassan Mai Jalali yake faɗi cewa da aka ce sirrin da Allah ta'ala ma'ana ya bayyana a cikin wannan salati, to shine kan ce an ce Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa. Ya Allah, kai salati, kai tsira, kai aminci, ka ƙara kusanci, Allah ka ƙara tajalli ga annabi Muhammad, shine shugaban sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma al-Fatih lima ughliqa, manzon Allah shine ya buɗe ƙofar da take rufe. Abubuwan da ya zama na Allah subhanahu ta'ala wanda Allah ta'ala zai bayyana, to sai ya bayyana ta hannun sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya bi ta hannun sayyidina Rasulullah to shine al-Fati lima ugulga. Da ba a sa abun ba, ƙofa tana kulle, to albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya fatan abun, sai abun ya fito. To shine ce Allah subhanahu ta'ala ce Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila an-nur wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nur ila zulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah subhanahu ta'ala shine ma'ana masoyin waɗanda suka imani, ma'ana Allah subhanahu ta'ala shine majibancin waɗanda suka imani. To Allah subhanahu ta'ala suka imani da shi, sai ya zama rahama Allah ta riske su. Yukhrijuhum minaz zulumati, Allah subhanahu ta'ala yana fitar da su ne daga cikin duhu, ma'ana duhu zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya fitar da su daga cikin duhu na kafirci, ma'ana ila nur, zuwa hasken musulunci. To ma'ana ita wannan ƙofar ma'ana ta haske na imani tana rufe ne, zuwa manzo Allah sallallahu sai ya buɗe shi ne ya zama alfati da ma'agulga tana rufe ne. To sai ya zama yukurjuhum yana fitar da su ne ma'ana minaz zulumati, daga jahilci na rashin sanin Allah. Amma yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe wannan ƙofa wata ke rufe. To yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buɗe ta kenan, sai ya zama Ubangiji ya fitar da su daga cikin ma'ana duhu, ma'ana na shi wannan ma'ana rashin sanin Allah, ila nur, zuwa ma'ana sanin Ubangiji, shine ma'arfatullah kenan. To sai ya zama yukurjuhum yana fitar da su minaz zulmati, daga cikin duhu ma'ana na jahilci, ma'ana ila nur, zuwa haske ma'ana na ilimi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo ya same su suna cikin duhu na jahilci ne, to amma sai kansa ya fitar da su, wannan ƙofa take rufe sai zama ya buɗe ta, ma'ana shine zama alfati ma gurga zuwa haske ma'ana na ilimi. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirce, ma'ana waɗanda ba sa cikin wannan ma'ana fatayi na maza da sansan, auliyahum dagud, majibacin ko masoyinsu su ne ma'ana san zuciya ko kuma gumaka. Su kuma yukhrijunahum minan nur, Allah na fitar da su daga cikin haske ma'ana ila zulmat, zuwa duhu. Me yasa? Saboda kiyasi na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce ulaika, waɗannan ashabun nar, ma'ana ƴan wuta ne, hum fiha khaliduna, ma'ana madawwama ne a ciki. To wannan Allah subhanahu ta'ala ya zama Annabi sallallahu alaihi ya zama su fatahi, shi da Allah ta'ala fitar da su daga wani wajen. To shi malai ke cewa a wani wajen kuma Allah yana cewa inna Allah yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Lalle Allah subhanahu ta'ala Yana son bayansa masu tuba. To ma'ana tun da yana son bayansa, duk wanda ke zama yana tuba, Allah ta'ala ya so shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kuma kullum yana istighfari sau 70. Wanda bai laifi gaba ɗaya annaba ma ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su masu wani annan zambi ne wani siyani, ba sa samu Allah ko ba sa mantuwa. To in dai annabi sallallahu alaihi wasallam yana istighfari 70, to mu ko wajibi ne mu da muke samu Allah kullum mu dinga yin istighfari sau 70,000 kenan, sau muna samun Allah. To shine kasance me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake istighfari? Saboda akwai soyayyen Allah, saboda Allah ce inna Allaha tawabina. Domin shi annabi sallallahu alaihi wasallam shine sayyidut tawabina, shugaban masu mana tuba. To saboda haka shine Allah subhanahu wataala yake cewa a wani jawa ma arsalna illa min rasulin illa liyuda'a bi iznillah walau annahu iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasulu law jalla tawwabar rahima. Ita wannan ƙofa da ta zama tana kulle ne, ma'ana ƙofar tuba. To amma sai ya zama zuwan sai na Rasulullahi sai zama ya buɗe ta, an samu fatai daga wajen sai na Rasulullahi, shine zama alfati ma gulga ya buɗe ƙofar da kulle. To shi Allah subhanahu wataala yake cewa kowane manzo ba mu aiko kowane manzo ba sai dan ya zama ma'ana illa lida biznillah, sai dai waɗanda aka aiko su yi mai biyayya, domin in sun mai biyayya sun yi ma Allah ne, domin shi manzan sai zama shi ya fi kowa bin Allah ne. To yana ga sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To sai zama sai Allah ta'ala yake cewa walau annahum idh zalamu anfusahum, lalle waɗanda ya zama sun zalunci kansu, ma'ana sun yi cuta, sun yi zalunci, sun yi abubuwan da Allah baya so, sun cuci bayan shi. To sai ya zama suna nema yanzu kuma Allah ya dazu, to ja'uka su zo wajenka ya Rasulullah. Idan suka zo wajenka fastaghfirullah, ma'ana in dai suna neman gafar Ubangiji, to ga da za a yi, annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai buɗe musu ƙofa. Ƙofa shine wastaghfara lahum rasulu, ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema musu gafara wajen Allah. To wannan ƙofa ita ma da tana kulle ne, amma zuwa sai na Rasulullah shine ya zama ya buɗe ta, shine zama alfati da ma'ugulga. To shine ya zama da ya buɗe ƙofa sai ya zama idan suka shiga ya zama lawajadullah tawwabar rahima, sai ya samu Allah subhanahu wataala ma'ana ya gafarta zunubansu kuma ya musu rahama. To wannan ƙofa ita ma an samu wannan buɗe ne daga cikin fatin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda Allah mun gode, Allah mun gode. Sannan kuma malai yake cewa wani wajen ku za mu duba Allah ya cewa wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalle Ubangiji ba zai azabtar da al'ummarka ba wa anta fihim ma dama kana ciki. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala yana kallon sa ne, ma'ana al'ummar tasa ta samu girma da saboda sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk wani abu za su yi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai ƙyale su. Sannan kuma idan Annabi ya koma wajen Allah sai ya zama mene za su riƙa? Sai Allah ce ko da Annabi ya dawo wa ma kana Allahu mu'azzibahum, lalle Allah ta'ala ba zai musu ma'ana azaban nan ba. Me yasa? Wa hum yastaghfiruna, inda sun riƙe istighfari. So can Allah ya ce wala annu izalamu. To wannan ƙofa ita ma tana rufe, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya buɗe ta. Da ya buɗe ta sai ya zama ma'ana ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma wajen Allah, lalle in muna iske ba za mana azaba ba. Ma'ana ya zama alfati da magula kenan. Domin Allah ta'ala ya ce iza ja'a nasrullahi wal fatah, yayin da taimakon Allah ya zo ma'ana da budi, wa ra'aitan nasa, zaga mutane yadda kuna fi dinin suna shiga addinin Allah afwaja, ƙungiya ƙungiya, sau sau. Me yasa? Sai Allah ta'ala ce ya rasu lokacin daga haka fasabbi bihamdi rabbika, ka dinga ma Allah tasbihi, ka dinga ma Ubangiji tasbihi, wastaghfiru, kuma ka nemi gafarar Ubangiji. Ma'ana abin da ake nufi ana hannunka mai sanda ne. Ma'ana da aka ce annabi, ma'ana Allah ya nuna annabi yayi, to amma saboda sirrin da ke cikin istighfari, inna Allahu tawabina, da mu ake ciki. To saboda haka shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya istighfari. To wannan ƙofa ta istighfari ma sai na so Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe ta. To da ya buɗe kuma sai ya zama bayan Allah, ma'ana sai aka samu manyan manyan bayan Allah waɗanda suka dora ma kan istighfari safe da yamma, ma'ana da dare, salatu annabi safe da yamma da dare, la ilaha illallah safe da yamma da dare. Lalle sun ba mu alheri mai yawa, dama Allah ta'ala ne ya nuni da haka. To kuma sai kasance annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai zai shi kuma ya buɗe wannan ƙofa, shine zama alfati da magulga.